Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna ci gaba da karanta muku littafi mai suna Ɓoyayyar Manufa. Bayan shigar sa Hamma Abubakar ɗakin Dada, muskutawa Hamma Ahmad ya yi sannan ya soma cewa, ina so mu tattauna akan abin da zai amfane mu akan sabuwar rayuwar da muke ƙoƙarin ginawa. Aishatu, Allah ya jarabce ni da sanki tun kafin ki kai matakin da za ki fahimci ma'anar kalmar. Na yi dakon sanki a zuciyata tsawon shekaru ba tare da na haɗa ki da kowace mace ba. Ina son sanar da ke cewa. Da sauri na ɗaga masa hannu tare da zube rinannun idanuna akan fuskarsa. Hawaye yana wanke min fuska nake faɗin, Hamma Ahmad, ka manta lokacin da ya rage saura awanni kaɗan a ɗaura min aure da wani? Na zube a gabanka ina roƙon ka sanar da ni abin da yake ɓoye a cikin zuciyarka game da ni? Shin kunnuwanka sun mance gunjin kukana da ya dinga fita a wannan lokacin ne? Ko ko idanuwanka ba sa hasko maka ma jikin hotona yayin da nake durƙushe a gabanka ina neman cetonka? Na haɗiye kukan da yake yunƙuro min kana na ci gaba da cewa, Hamma, zuciyata ta azabtu akan furucin da ka yi min na cewar ka cire ni daga zuciyarka ka kuma haƙura da soyayyata. Dalilin rashin samun amsar ka, ƙaddara ta jefa ni cikin gidan Auwal. Na sha gwagwarmaya da tarin ƙalubale kafin komai ya zo ƙarshe cikin ƙanƙanin lokaci. Wani irin kuka ne ya ƙwace min, dole na dakata da zancen da nake farzowa da nufin samun sauƙin zugin da ke sukar zuciyata. Ya ɗauki lokaci kafin ya ci, Aishatu, babu yanda na iya ne a wannan lokacin. Idan na bayyana abin da yake raina, tabbas ban yi wa Auwal adalci ba, kuma har ƙarshen rayuwata ba zan taɓa yi wa kaina kallon adali ba. Ya sassauta aman muryarsa a kaina sannan ya ce, na yi wa kaina alƙawarin cewar ba zan taɓa yin amfani da abubuwa guda uku na mallake ki ba, ko da kuwa son ki ne zai yi ajalina. Na farko, ba zan yi amfani da matsayina na ɗan uwa a gare ki wai don na mallake ki ba, wato dai na yi amfani da ‘yan uwantakan da ke tsakaninmu. Na biyu kuma, ba zan yi amfani da iyayenmu wajen mallakar ki ba, na tabbatar a lokacin da na buɗe baki na sanar da su abin da yake raina, babu makawa za a soke baikon kowane ne da ke kanki a ɗaura min ki. Alƙawarin da na yi wa kaina na uku shine ba zan taɓa auren ki ba har sai na tabbatar da cewa akwai motsin soyayyata a cikin ranki. Babu shiri na ɗago idanuna na watsa a fuskarsa, ya ɗago min kansa cike da son tabbatar min da sahihancin kalamansa. Daga hawayen da ke fita daga idanunki a wancan lokacin, na gasgata akwai soyayyata a cikin zuciyarki. Sai dai a wannan lokacin babu abin da zan iya aikatawa, babu kuma abin da ya fi dacewa da ke face waɗannan kalaman da na furta miki. Na faɗa cikin matuƙar takaici jin yadda kika tsinci kanki a gidan Auwal. Aishatu, na shirya baki kulawa ta musamman a cikin gidana. Na yi miki tanadin farin ciki a cikin gidana. Na yi shirin sadaukar da dukkan abin da mallaka wajen baki rayuwa mai inganci. Ki bani dama na nuna miki irin tsantsar son da nake yi miki da dukkan zuciyata. Ban iya cewa komai ba, illa tashi da na yi na faɗa ɗakina na zube akan katifa ina rera kuka. Gaba ɗaya cikin duniya na rasa gane abin da yake min daɗi. Yawun bakina ya ɗauke ƙaf. Kalaman Hamma Ahmad masu cike da natsuwa suna ta yi min yawo a cikin kwanyata. Wayata da take kusa da ni ta soma rori. Sunan da na yi saving number Hamma Ahmad ya bayyana. Sai da kiran ya kusan katsewa sannan na ɗaga tare da karawa a kunnena. Cikin sanyi ya yi min sallamar da na ji sautinta ya ratsa dukkan ilahirin kaina. Kafin na amsa ya ƙara cewa, wai kukan kike yi har yanzu? Na gaza raba tsakanin haƙwarana da suka manne da juna. Ko sai na shigo ne? Da sauri na tashi na zauna tare da faɗin, a'a, ba kuka nake yi ba. Ya saki murmushi ya ce, to na ji, amma ki bani amsa tukunna. Na sauke sakakkiyar ajiyar zuciya ina lanƙwashe ƙafafuna waje guda na ce, na baka kowane irin dama. Ina dasa aya na kashe wayar tawa. Har sai da garin Allah ya waye sannan na fito daga cikin ɗakin na ɗaura abin kari sannan na shirya su Ashraf cikin shirin tafiya makaranta. Ina sanya mata hijabinta Arfa ta riƙe min hannu tana shagwaɓe fuska tana faɗin, mami, ni yau ba zan je makarantar ba. Me yasa mama na? Tsokanan mu 'yan aji suke yi. Ashraf ya yi carbi ya karɓe zancen da faɗin, wai idon mu irin na akuya ne. Jikina ya yi sanyi ƙalau. Babu shiri na zame na yi zaman dirshan a ƙasa sai da na yi yaƙi da numfashina da yake maƙalewa a ƙirjina kafin na iya sarrafa harshena da ya cika min bakina. Ku daina kula su, kun ji ko? Idan suna yi ku yi kamar ba ku je su ba. Ku dai kawai ku mayar da hankalinku ga karatu, kun ji ko? Cikin sanyin jiki suka ɗaga min kawunansu. Haka na gama musu shiri tsaf ina jin su da hira a ƙoƙarin ganin na cire musu damuwar hakan a cikin ransu. Aisha, ku fito, ga Auwal ya iso. Na tsinkaye mayar Dada na fito riƙe da hannunsu. Yana zaune akan tabarmar da Dada ta baza a wajen. Na zauna daga gefe ina gaishe shi.
Ya amsa yana miƙa wa Arfat hannu ta isa gare shi. Ya miƙe tare da yi wa Dada sallama, sai da ya saka takalmansa sau ciki sannan ya ce, "Aisha, bari mu yi magana mana." Na kalli idon Dada, da ido ta yi min alama akan na tashi na je. Na ɗauko hijabi na na sanya, kana na je na same shi a wajen yana tsaye a jikin motarsa. Ya amsa sallamar da na isa wajen ɗauke a bakina, muka kalli juna kafin na janye idona daidai lokacin da ya so mu cewa, "Na ji labarin bikinki da Ahmad. Tabbas tun bayan rabuwar mu zuciyata take cikin taraddadin mijin da zaki aura a gaba. Na samu nutsuwa da kwanciyar hankali jin cewar Ahmad ne zai aure ki. Ina da yaƙinin zai riƙe ki da kulawa ya kuma ƙawata rayuwarki da farin ciki marar yankewa." Ya sassauta aman muryarsa sannan ya ɗora da faɗin, "Ina yi muku fatan alkhairi. Allah ya sanya alkhairi a cikin zamanki ya baki zuri'a ɗayyiba." "Amin ya Allah, na gode." Na amsa ina ƙara sunkuyar da kaina ƙasa. Ya katse min tunanin da na faɗa. "Bari mu je kar su yi latti." Na ɗaga wasu Ashraf hannu ina ƙoƙarin dasawa fuska ta murmushi wanda iyakacinsa leɓe na. Ya zagaya ya shiga cikin motar tare da figarta suka tafi. A bayyane na sauke katuwar ajiyar zuciya yayin da motar take ɓacewa. Na ja ƙafafuna na koma ciki. Ina shiga na ji fitowar sauti daga ɗakin zaure wanda ya sa ni dawowa da baya. Na tsaya a ƙofar ɗakin ina sallama. Sai da na yi har na gaji ba amsa ba, kamar yadda ban daina jin tashin sautin ba. Na tura ƙofar ina leƙa kaina, idanuna suna sauka akan Hamma Ahmad wanda yake yashi a ƙasa yana mutsu-mutsu riƙe da kansa da jijiyoyin kansa suka bayyana ruɗu-ruɗu a goshinsa. Yana sakin wani gurnani tare da sakin dukkan ƙarfinsa yana datse naman leɓensa tamkar ba jikinsa ba. Cikin rawar jiki da ruɗewa na faɗa ɗakin na zube a gabansa. Na rasa ta inda zan fara. Cikin matuƙar ruɗewa nake cewa, "Hamma Ahmad, Hamma, menene haka? Me yake faruwa?" Ya buɗe idanunsa da ƙyar yana zube su a kaina. Sai motsi bakinsa yake yi amma sam sautinsa baya fitowa. Hakan ya sa ni sunkuyar da kaina, amma har lokacin a banza, wai an jefa agwagwa a ruwa, bana jin komai. Na miƙe da sauri zan fita domin na je na sanar da Dada halin da yake ciki. Ya riƙo bakin hijabi na. Na koma na sunkuya ina kai kunne na daidai bakinsa da yake motsawa a hankali. Kaina. Abin da ya iya faɗa kenan. Na ce, "Ina maganin yake na ɗauko maka?" Ya yi min nuni da gefen akwatin kayansa. Ban jira wani ƙarin bayani ba na bazama wajen na fara firfito da kayan. Sai da na wargaza komai kafin na tarar da magungunan a jikin jakar akwati. Na ɗebo na zube a gabansa kafin na jawo kofin ruwan da ke gefen katifarsa. "Hamma, tashi ka sha maganin," na faɗa cike da tausayawa. Bai iya cewa da ni komai ba, illa kafe ni da ido da ya yi, idanun sun kumburo tamkar za su zazzago. Tsoro gaba ɗaya ya dabaibaye ni. Ban san sanda hawaye suka kwaranyo min ba na farta, "Don Allah ka tashi ka sha maganin nan." Ya limshe idanunsa, ban san sanda na soma bubbuga gefensa ba ina kiran sunansa. Ya buɗe idanunsa a hankali, jikina na rawa, na ɓalla masa maganin na miƙa masa, ya jijjiga min kansa. Shigowar Anwar ya dakatar da ni daga zancen da nake yunƙurin fartawa. Na miƙe jikina yana kyarma na nufi gare shi. "Anwar, don Allah zo ka taimaka min, ka dubi abin da Hamma Ahmad yake yi fa." Ya isa inda yake yashe yana ta murƙususu ya ɗaga kansa. Na miƙa masa maganin da na ɓallo, ya sa masa a bakinsa sannan ya kafa masa kofin ruwan a bakinsa. Kuka ne ya ƙwace min ganin yadda ana sanya masa ruwan a bakinsa yana dawo da shi. Na taƙarƙare na fasa ihun da ya sanya Dada shigowa cikin ɗakin. Ta sanya Anwar kiransa Hamma Abubakar, babu ɓata lokaci suka iso suka tafi asibitin da shi. Tunda suka tafi har suka dawo hawaye bai daina zuba daga idanuna ba. Ana kiran sallar azahar suka dawo, Hamma Ahmad ya dawo garau da shi, tamkar ba shi ne aka fitar da shi ranga-ranga ba. Sai a lokacin ne na ji hankalina ya kwanta. Dada ta hauye min tsiya da cewar tun ɗazu ta rasa gane kaina, sai yanzu ne da na ga dawowarsu sannan na dawo cikin hayyacina. Kunya duk ta ishe ni, na tashi na shige cikin ɗaki. Sai bayan sallar isha'i sannan na samu zuwa na duba jikin Hamma Ahmad, yana kwance akan katifa. Idanunsa na kallon rufin ɗakin da ya shamaki tsakaninsa da sararin samaniya. Na yi masa sannu yayin da nake yi wa kaina mazauni a kusa da katifar. Bai amsa min ba har sai da ya tashi ya zauna. Jiki alhamdulillah da sauƙi. Na sauke gawurtacciyar ajiyar zuciya na ce, "Hamma, na tsorata sosai." Ya yi takaitaccen murmushi ya ce, "Haka ciwon yake yi idan ya tashi, amma da ya sauka shi kenan za ki ga kamar ba a yi ba." "Haka ne kam, yanzu ya jikin?" Na ƙara jefa masa tambayar a karo na biyu. "Na face miki yanzu kam alhamdulillah, ko kokawa aka saka mana ni da ke zan iya kayar da ke yarinya." Na murmusa na ce, "To a saka ɗin mana."
Na ƙare zancen ina ɗage masa ido ɗaya. Murmushi kawai ya sakar min yana tsayar da idanunsa a fuskata, nima da nake sakin murmushin. Cikin sanyin murya tamkar ruwan da ƙanƙara yake narkewa ya furta, "Aishatu, ina matuƙar son ki da dukkan zuciyata." Na sunkuyar da kaina ina rufe fuskata, da sauri na tashi zan fice, ya dakatar da ni da faɗin, "Na tanadi hanyoyi da dama da zan bayyana miki irin tsantsar son da nake yi miki a cikin gidana." Ai babu shiri na ƙara yunƙura zan fice, na ji an riƙe min hijabi na, na ja na ja abin ya gagara. Ina juyawa na ga Hamma Ahmad tsaye a bayana, idanunsa a kai tamkar wanda ya samu majigi. "Hamma, na fa cewa Dada ba daɗewa zan yi ba, yanzu zan dawo, duba ka kawai zan yi, don Allah ka bar ni in tafi." Na ƙare zancen ina cuno baki gaba. "Idan ta tambaye ki inda kika tsaya, sai ki ce da ita, kin tsaya aikin lada ne." Na ware idanuna a kansa cike da son ƙarin fahimta, har sai da ya hura min iska a cikin idon, sannan na limshe su ina cewa, "Wani irin aikin lada kenan? Kula da mijinki mana." Mamaki ne ya yi min da baibaye, na kasa ɗago ido na kalle shi. Wai anya Hamma Ahmad ɗin da na sani ne ko a gabana? Mutumin da samzance a bakinsa ma wuya yake yi, balle har ya iya bayyana abin da ke ransa. Tabbas iko sai lillahi, wai yau shine har da irin waɗannan kalaman. Na maraice murya kamar mai shirin yin kuka na ce, "Don Allah Hamma, ka bar ni in tafi." Maimakon ya sakar min hijabi sai ma ƙara matso ni da yayi yana faɗin, "Yaushe zaki tafi gidan Aziman?" Jibi. Ya kaɗa kai yana faɗin, "Idan kin tafi sai kuma yaushe?" Na juya masa idanuna na ce, "Sai ranar da za a shafa Fatiha." Ya saki dariya mai sauti ya ce, "Kuma shi kenan ba ni da damar zuwa can ɗin na ganki kafin ranar da za a shafa Fatihar ko?" Na ɗaga masa kafaɗa ta alamar ban sani ba, ya rankwafo da kansa tsayin mu yayi daidai kafin ya soma cewa, "To bari ki ji yarinya, babu wanda zai hana ni zuwa na ga sanyin idanuna." Na janye hijabi na da ya riƙe da ƙarfi na, na fice daga ɗakin ina dariya. Haka lokaci ya ci gaba da tafiya, na saki jikina sosai da Hamma Ahmad. Ya dage akan sai ya yi min lefe, ni ko nace da shi bana buƙatar hakan, domin kayan sakawa kam alhamdulillah ina da su daidai gwargwado a matsayina na 'yar talakawa masu rufin asiri. Amma ya tsaya kai da fata akan sai ya yi min, domin a ɓangaren sa ji yake yi tamkar budurwa sabuwa fil a leda zai aura, don haka biki zai yi na gani na faɗa. Komai da ake yi wa amarya shine ya yi min, duk yanda Umma ta so dakatar da shi ƙin hannuwa ya yi, a cewarsa wannan ya yi min ne a matsayin kyauta daga yaya zuwa ƙanwarsa. Na koma gidan Adda Azima da zama saboda gyaran jikin da ake yi min. Zuwan Hamma Ahmad sau biyu tana hana shi ganina. A cewarta ba zai ganni ba har sai an ɗaura an kai ni gidansa, don haka kawai ya rungumi haƙuri. Dole babu yanda muka iya daga ni har shi, haka muka haƙura. Sai dai rana ba ta taɓa fitowa ta faɗi ba tare da mun yi waya mun ji muryar juna ba. Ban gasgata cewar da gaske fa aure na za a ɗaura a karo na uku ba, sai ana gobe ɗaurin aure. Bayan mun dawo gida, Baffa da Baba Alhaji suka kira ni suka yi min nasiha mai ratsa jiki. Na yi kuka sosai har na rasa hawayen tsiyayarwa, na kwana da matsanancin zazzaɓi. Safiyar ranar ɗaurin auren har sai da aka zo gida aka yi min allurai sannan na iya shiryawa. Ƙarfe 10:30 na ranar Asabar aka ɗaura aure na da Hamma Ahmad, lamarin da ya gigita min tunanina ya kuma tarwatsa ragowar nutsuwata da ƙwarin gwiwata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na gaza fasalta irin yanayin ɗimuwar da nake ciki. Duk mutanen da ke ta yi min fatan alkhairi da addu'ar samun zaman lafiya ganin su kawai nake yi, amma sam hankali na baya tare da su. Tabbas na hangi tsantsar farin ciki da annashuwa a fuskokin iyayena da kuma 'yan uwana. Ko a lokacin aurena na farko ba su yi irin kwatankwacin irin wannan farin cikin ba. Sai ƙarfe 9n dare aka fito da ni za a kai ni. Na sha kukan rabuwa da Dada da Umma. Duk wani masoyi na fatan mutuka raba yake yi min a wannan auren. Tare da fatan na yi aure na ƙarshe kenan a rayuwata, sai dai kuma a gidan aljanna. Hatta mijin Anta Adama ya samu halartar taron, a yanda yake labarta mana yanayin jikin nata da sauƙi, sai dai har yanzu bata gama dawowa daidai ba. Har video call ya kira mana ita muka gaisa, muka sha kuka har muka gode wa Allah. Hamma Abubakar da Hamma Adnan ne suka yi riko da hannayena har zuwa cikin ɗakin mijina, suka yi min tarin nasihohi masu tsuma zuciya. Haka duka dangi da 'yan uwa suka watse, suka bar ni ne kaɗai cikin ɗakin. Sautin kukan da nake yi yana fita a hankali domin har na yi na gaji. Bugo ƙofar ɗakin aka yi tare da sakin sallama a hankali, a zuciyata na amsa domin bakina ya yi min nauyi, ba zan iya furta ko da kalma ɗaya ba. Ya zauna a kusa da ni yana cewa, "Wannan kukan ya isa haka," ko don yadda zuciyata take yi min ƙuna yayin da kunnuwana suke watsa sautin kukan a ƙwaƙwalwata. Na koma sauke ajiyar zuciya, ban yi aune ba na ji lallausan fatan hannunsa a saman nawa, na ɗago kaina ina kallon fuskarsa Da ya ƙawatu da murmushi na zare hannuna, ya matso dab da ni har muna jin bugun zuciyar juna. Ya soma goge min hawayen da ya ɓata min fuskata da babbar rigar farar shaddar da ke jikinsa. Na ture hannunsa na ce, "Bari, kar ka ɓata kayan." Kamar mai raɗa ya ce, "Ai darajar hawayenki ya fi haka." Sai da ya share min hawayen nan tas, sannan ya dafa kaina yi min addu'a. Muka tashi muka ɗauro alwala, muka gabatar da sallah raka'a biyu, muka jaddada godiyar mu ga Rabbus Samawati da ya nuna mana wannan ranar a cikin rayuwarmu. Tabbas Hamma Ahmad ya cika cikakken masoyi na gani na faɗa, wanda zan iya bugun ƙirji na yi alfahari da shi a gaban kowane mahaluki. Ranar na tabbatar da tsantsar ƙaunar da yake gwada min ba iya leɓensa suka tsaya ba, domin ya nuna min hakan a aikace. Ya taimaka min wajen saukar zazzaɓin da na kwana da shi a jikina. Washe gari da ƙyar nake iya buɗe idanuna saboda azababben ciwon kan da ya uzura min. Cikin bacci na ji ana bubbuga matashin da nake kwance a kai tare da kiran sunana a hankali. Na murgina ina ƙara matse idanuna na ce, "Dada, ki bar ni, kaina ciwo yake min." Sai na ji an saka hannu an zagaye ni da shi tare da yi min raɗa a kunne. "Wannan ba dadan bace, ɗan dada ne." Cikin wani irin hanzari da zafin nama na fara ƙoƙarin miƙewa, sai dai ya yi min riƙon da ba zan iya zillewa ba. Ya juyo da fuskata tare da haɗe karan hancin mu waje guda. Duk inda ya so mu haɗa idanu, rusunar da nawa ƙasa na yi. Ya hura min iska a fuskata ya ce, "Buɗe idanuwanki." In na buɗe, kaina ciwo yake min. Ya kai hannunsa saman goshina da ya ɗauki zafi sosai. "To buɗe a hankali, ba za ki ji ciwon ba." Na cuno baki zan yi magana, ya haɗe leɓe na ya riƙe. Babu shiri na buɗe idanuna duk da sarawar da kaina yake yi min, ina jefa masa harara tare da ƙoƙarin ƙwacewa daga riƙon da ya yi min. Kin san dai shore-shore baya hana mutuwa ko? Na maraice ina haɗe hannayena waje guda. "Don Allah Hamma." Shi ma ya ce, "Don Allah Hamma." Ya furta cikin salon kwaikwayon muryata. Ban yi magana ba na ji ana buga ƙofar falon. Da sauri na soma cewa, "Ka ji ana buga ƙofa ko? Bari na je na duba." Na yunƙura zan tashi, ya dawo da ni na zauna. "Zauna a nan, na je na duba." Ban ce komai ba illa zabga tagumi da na yi ina kallonsa. Ya janyo hannuna yana sumbata kafin ya miƙe ya fita. Na bi shi da namujiya har ya fice. Turo ƙofar ɗakin da ya yi, hakan ya yi daidai da saukar ajiyar zuciyar da na yi. Na tallafo kunci na ina jin wani baƙon lamari yana dira a cikin ƙirjina. Ban gushe daga wajen ba har ya turo ƙofar ɗakin, yana daga tsaye ya ce, "Ki fito, mun yi baƙi." Na gyaɗa masa kaina ina rarumar hijabi na na sanya a saman kayan baccin da ke jikina. Na diro daga kan gadon na fito, na yi turus ganin Anwar ne da su Ummi. Na ƙaraso ciki ina jefawa Hamma Ahmad wani kallo tare da cewa, "Wannan ne baƙon?" Ya ɗaga min gira. Na zauna, su Ummi suka kanainaye ni da surutai. Na kalli Anwar da ya ɗauke kansa kamar bai ganni ba. Na ce, "Sannan ka bawan Allah." Ya ɗan sosa ƙeyarsa, ya ajiye wayar da ke dannawa a gefe guda, sannan ya ɗan zamo daga kan kujerar da yake. Kansa a ƙasa ya farzo zancen da ya danƙarar da ni a inda nake zaune don tsabar tsagwaron mamaki. "Ina kwana Anta Aisha, an tashi lafiya?" Na tsira masa idanu na kasa cewa komai, domin ban ga wani ƙofar da zai nuna min cewa a cikin raha ko kuma zolaya ya yi zancen ba. Tabbas har cikin zuciyarsa hakan yake nufi. Na gwalalo idanu waje na ce, "Anwar, me haka?" Muryata na rawa na ƙarashe maganar. "Gaisuwa ce fa, kin kuma cancanci hakan ne, ke dai kawai ki amsa." Na kasa amsawa kamar yadda na gaza cewa wani abu. Ya ɗago kansa, hawaye suka zubo, ya yi saurin kai bayan hannunsa ya tare su. "Kai Anwar, lafiyarka kuwa?" Hamma Ahmad ya jefa masa tambaya yana tsayar da idanuwansa a kansa. "Babu komai Hamma," ya amsa da shi yayin da yake komawa kan kujerar ya zauna. Kamar an matsa bakinsa kuma sai ya ci gaba da cewa, "Kawai na tsinci kaina ne cikin matsanancin farin ciki ganin ku da na yi a yau a matsayin miji da mata. Hamma, ina yi muku fatan alkhairi." Jikinmu gaba ɗaya sai da yi sanyi ƙalau. "Muna godiya Anwar, komai ai lokaci ne, yanzu da Allah ya yi ba gashi Allah ya nufa ba?" Cike da gamsuwa ya kaɗa kansa. Ni kam na kasa cewa komai saboda nauyin da bakina ya yi min. Na mayar da hankalina ga su Ummi, sai dai a zahirin gaskiya gangar jikina ne kawai yake tare da su, amma hankali da nutsuwata tuni suka yi ƙaura daga gare ni. Jin muryar Hamma Ahmad da suka sauka a ƙofofin kunnuwana su ne suka tilasta min dawowa cikin hayyacina. "Za mu je wani waje yanzu mu dawo." Zan yi magana ya katse ni. "Ba fa wani waje mai nisa ba ne, ga can abinci na girka yana kicin, ki tabbatar kin ci kafin na dawo." Na gyaɗa masa kaina yana ƙoƙarin sumbatar goshina, na yi maza na goce. Ya saki murmushi kana suka fice. Muka sha hira da Ummi kafin na zubo mana abincin muka ci tare. Bayan sallar azahar Adda Abida, Adda Azima da Abashiya suka zo, sai zolaya ta suke yi, wai duk na tsorata su saboda kukan da na taƙarƙare ƙarfi na ina yi a jiya yayin da za a kawo ni. Ina zaune a kan sallaya na idar da sallar la'asar, kaina gaba ɗaya ya dame ni. Ko girki ya Bashiya ce ta yi mana shi.
Hamma Ahmad ya shigo ɗakin bakinsa ɗauke da sallama. A cikin zuciya na amsa masa, ina jin nauyin da idanuna suka yi min. Suka gaisa da Sa'ad da Azima kafin ya ce ina nake. Habashiya ta yi masa nuni da inda nake duƙunƙune akan sallaya. Ga ta can kanta ne yake ciwo amma ta sha magani. Zumbur ya miƙe tamkar wanda aka tsikara wa mintsini yana faɗan, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ciwon kan nan ne har yanzu?" Ya tsugunna a gabana yana ɗago ni, na tashi na zauna ina saka kaina akan gwiwata. Hannunsa a saman kaina ya ce, "Sannu kin ji, sannu." Na gyaɗa masa kaina wanda hakan ya sa shi ci gaba da cewa, "Shine kuma kuka bar ta haka da ciwo, babu wani taimakon da za ku bata sai ku sanya ta a gaba ku zuba mata ido. Hamma, kar ka fusata mana, ta fa sha magani, yanzun nan ma ta idar da sallah." Ya ja wani tsaki mai dogon zango. Da ta sha maganin kuma menene ya ragu na daga zafin da jikinta ya ɗauka? Maimakon ku kira ni a waya ku sanar da ni halin da ake ciki, ko dan ba jikinku ne yake ciwon ba. Cikin sanyi Adda Azima take cewa, "Oh, Allah ya huci zuciyarka Hamma, amma mu dai duk mun yi tunanin idan ta sha maganin za ta ji sauƙi, shi yasa ma ba mu yi tunanin kiran ka ba." Murya a cinkushe ya ce, "To amin." Kafin ya ɗago kaina ya ce, "Tashi mu je ki kwanta." Hawaye ne suka gangaro daga idanuna, ya jawo ni jikinsa ya goge min fuskata. "Ciwon kan ne ko?" Na jijjiga masa kaina alamar a'a. "To menene?" Na sunkuyar da kaina kafin na ankara ya miƙar da ni ya tsayar da ni akan ƙafata. Ya riƙo hannuna guda ya sanya ɗayan ta baya ya tallafo ni na kwanto a gefen ƙirjinsa. Da ido ya yi min alama akan muje. Fuskarsa da ya ɗaure ta mau ya hana ni yi masa gardama. Na ja na tsaya ina satar kallon Sa'ad da Azima da duk suka ɗauke kawunansu daga gare mu. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce.